والغيبة وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Juma'a, in ban kuskuren fahimta ba, 17 ga watan Zulhijja. Hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1426, wanda ya daidai da watan da ake ansa albashi, nawa ga wata ne? 13 ga watan shida. Miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Alhamdulillahi, ga mu a nan cikin masallacin Juma'a, kamar yadda muka saba wa'azi da karantarwa gwargwadon ikonmu, fatanmu Allah ya ɗora mu akan daidai kuma ya tsare mu daga kuskure ƙarami ko babba. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Littafin da ke hannuna ni na rubuta shi kwanan nan, kuma na raɗa mai suna Ahammiyatu Tarbiyatul Abana, wato mahimmancin tarbiyyantar da 'ya'ya fi dau'il kitabu was sunna, a cikin hasken Alƙur'ani da sunna da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wa ala manhaji salafuna salih, kuma akan manhaji, wato akan tsarin karantarwar magabata managarta. Ba littafin zan karanta ba, akwai dai wani gu da zan ɗauka in karanta, amma bari in karanta wasu gurare. Istihlal na abin da littafi ya ƙunsa. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsarewa kawunanku da iyalanku wata irin wuta mai haɗari. Wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wutar shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun, ita wutar tana da wasu irin mala'iku, gilazun, masu tsananin ƙarfi, shidadun, masu tsananin fushi da ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saɓawa umarnin da Allah ya ba su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da aka yi masu umarni. Ita wannan ayar kullum malaman tafsiri in suka kawo ta sai su nuna cewa kai ƙoƙari ka tsare kanka daga wata wuta, kuma ka tsare iyalanka daga wutar. Bi ma'ana, bayan ka ba kanka tarbiyyar jin tsoron Allah, to kuma iyalanka ma ka ba su tarbiyyar jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da sa ido akan matanka da ‘ya'yanka, ‘ya'yan nan maza ne ko ‘yan mata, duka ka sa ido a kansu, kar ka sake su wawai, babu kulawa, ba tarbiyya, babu binciken wace ce ƙawarta, babu binciken wane ne abokin ɗanka, kawai ka zira masu ido suna abin da suka ga dama. Wani babban malami yana cikin gida, sai ya ji a ƙofar gida an ce, "Shaka meme." Sai ji daga jikin gidan shi an ce, "Ya!" Sai sauri ya leko. Ashe Muhammadu ne ya canza suna ya zama Shaka Meme. Ya ce, "Muhammadu, in haife ka, in raɗa maka suna Muhammadu, in yanka maka rago, in zaɓa maka sunan fiyayyen halittar Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka zo ka canza suna, ka mai da sunanka Shaka Meme. Bi'sa ismul fusuq ba'da iman. Tir da irin wannan suna na fasikanci bayan imani. Wa idan baka sa ido ba, baka kasa kunne ba, to kana ji kana gani za a canza ma ɗanka suna ko ya canza ma kanshi suna. Saboda haka ba ‘ya'ya tarbiyya tana da mahimmanci. Wato Bahaushe yana burge ni, ya iya karin magana. Karin maganan Bahaushe wanda yake kuskure kaɗan ne. Daga cikin karin maganar Bahaushe ya ce sai ka ƙi naka duniya kan so shi. Littafi wanda na raɗa ma suna Ahammiyatu Tarbiyatul Abna, mahimmancin tarbiyyantar da 'ya'ya ala daw'il kitabi was sunna, akan hasken Alqur'ani da sunna, wa ala manhaji salafuna salih, akan manhaji na salafus salih. Mawdu'un muhimmun jiddan, mawdu'i ne, darasi ne mai mahimmanci ƙwarai, ya hataju ilaihi alwalidani, iyaye na buƙatar wannan littafin, wal muallimun khasa, da masu karantarwa, khasatan fi asarina hadha, musamman ma a wannan lokacin namu, allazi kathura fihi an inhirafat, lokacin da yawan canje-canje da juyawa daga ainihin aƙidiyan wa akhlaqiyan, a canza ainihin aƙidar yara, a canza ainihin akhlaq, kyawawan ɗabi'unmu. Yara ba sa son sa dogayen kaya, yara ba sa son sa hula, yara ba sa son tarbiyyantuwa da tarbiyya irin ta magabatanmu, sai dai ‘yan guntayen kayayyakin da ba a rasa ba. Wata rana ana fira da wani fasto a nan gidan rediyo a nan cikin garin Kaduna. Aka ce, wai ya za mu gane mutanenku ne a nan?
Da ku da musulmi suwa suka fi yawa? Ya ce mu muka fi yawa. Aka tambaye shi dalili, me dalili? Ya ce baka ga ranar Asabar da Lahadi ba, in muka rufe shagunan mu, motar musulmi ko da za ta lalace sai dai ya haƙuri ya jira sai Monday, dan an zo sayan safiya part ba inda za a je a sau. Kun ji mai ɗan sauƙi sauƙi. Ya ce na biyu, duk wanda ka gani da doguwar riga ba hula namu ne. Mun gane wannan? To da ire-iren dai wa'innan abubuwan, to musamman irin wannan zamani na ainihin al'inhirafat, juyawa aqidiyan wa akhlaqiyan li ifsadil muslimina fi dunyahum wa ukhrahum, don a ɓatawa musulmi duniyarsu kuma a ɓata masu lahirarsu. Sai na ce to wannan littafi ahada hazal amal, na bayar da wannan aiki almutawazi ila ummi al'aziza, zuwa ga mahaifiyata wacce take mai girman daraja, wadda ake kira da suna Ummu Kulthum al-ma'rufa bi Hajiya Laraba. Galiban abin da ake kiranta kenan, amma asalin sunan Ummu Kulsum, allati lam taktasir, wadda bata takaita ba, walam taqawud, kuma bata zauna ba, an tarbiyyati, akan yi mun tarbiyya. Wa ila walidi alkarim, kuma da mahaifina mai girma Alhaji Muhammad Sambo, allazi qama bi tarbiyyati laylan wa naharan, wanda ya tsayo akan bani tarbiyya dare da rana, duna ta'abin wa khumul, bai kosa ba bai gaji ba. Wa ila zaujati alkabira, kuma da matata Hajiya Bilkisu Idris, mahaifiyar Awwalu kenan, allati qamat ala tahammul mushaqqatil hayat, wadda ta ɗauki ɗawainiyar rayuwa ma'i tare da ni. Thumma ila ibni alkarim, sannan zuwa ga ɗana mai girma Muhammadul Awwal rahimahullah, Allah ya mai rahama, allazi tuwaffiya, wanda ya rasu a sana'u khitamu hadhal kitab, daidai lokacin da nake kai ƙarshen rubutun wannan littafi, to a daidai lokacin Allah ya mai rasuwa al-mubarak. Ada'ullah subhanahu wa ta'ala an yujiziyahum khairul jaza, Allah ya masu sakayya da mafi alkhairin sakamako. To wannan wato na karanta muƙaddaman ne, ba ina nufin zan bi littafin duka ba kamar yadda dama na faɗi tun farko. To abinda nake so in buɗe littafin shafi na 58, da yake ina magana ne a littafin, ina ba iyaye shawara akan abubuwan da za su koya wa yara. Daga ciki sai na ambaci al-ittihad wa ahammiyatuhu fil Islam, wato ma'ana ittihad, haɗin kan al'ummar musulmi da mahimmancin shi a musulunci. Wa minal muhim, yana daga cikin abin da yake muhimmi, an nu'allima auladana ahammiyatal ittihad, mu karantar da ‘ya'yayenmu mahimmancin haɗuwar kan al'ummar musulmi. Al-mumin yujamma wala yufarriq, shi mumini duk inda yake ƙoƙari yake a haɗa kai, ƙoƙari yake a haɗu guri guda. Rarrabe-rarraben nan shi yake cutar da al'ummar musulmi a duniya ma baki ɗaya, ba a Najeriya ba. Duk inda kaga musulmi suna wahala, ana yaƙarsu, ana kakkashe su, ba gaira ba dalili, asalin abun rashin haɗuwarsu guri guda ne. Wa yuwahhid wala yu'addid, Musulmi kullum kaɗaitaka ce muhimmiya a wajen shi, ba rarrabuwa ba, waɗancan daban, waɗancan daban, waɗancan daban. Wa yuqarrib wala yub'id, yana kusantar ɗan uwan shi, baya nisantar shi. Musulmi haɗuwa suke su kusanci juna, ba nisantar juna ba. Yuyassir wala yu'assir, musulmi kullum mai sauƙaƙawa ne ba mai tsanantawa ba. Mai sauƙaƙawa ba mai tsanantawa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙawa kar ku riƙa tsanantawa. Ko wa'azi kake, kada ka zama kullum babin tsanani kake ɗauka. Kullum kafiri ne, ‘yan wuta ne, munafukai ne, mushrikai ne, waye, har yara su raɗa maka malam mai ‘yan wuta. Yes. Wata rana ka tsananta, wata rana ka sauƙaƙa, wata rana ka yi bushara da aljanna, wata rana ka faɗi haɗarin wuta, wata rana ka faɗi al'amarin duniya da yadda ake nemanta, wata rana ka faɗi haɗarin lahira da abin da ke ciki. Haka ake wa'azi. Kar ka zama kullum babin sauƙi, kullum sauƙi, sauƙi, sauƙi. To, Allah ya tabbata mana da shi a musulunci. Bismillah, zo da shi. Masha Allah, miƙe tsaye, miƙe tsaye. Kana jin Hausa ko? To, na mutumin Ikara. To, madalla, alhamdulillah. Kana son musulunci? To, alhamdulillah, abin da ake kira musulunci, saƙo da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko annabawa wani bayan wani. To akwai annabi na ƙarshe wanda ya zo, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan Annabi Isa alaihi salam ya zo ya wuce. To wanda ya biyo bayan shi, annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wanda ya zo da saƙon musulunci, wanda saƙon nan na musulunci ya ƙunshi salloli guda biyar tsakanin dare da yini. Kuma akwai azumi da ake yi da Ramadana. Kuma idan mutum Allah ya hore mai dukiya, yakan fitar da zakka. Bayan haka, idan Allah ya ba mutum hali, yakan tafi aikin haji. Kuma kalmar da ake yi a shiga musulunci ita ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Saboda haka in ka ce la ilaha illallahu, kamar kana nuna daga yau na yadda, na amince, na tabbatar babu wani abin bautawa na gaskiya sai Allah. Kuma na yadda, na amince Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ma'ana Allah ne ya aiko shi. Ina fata ka fahimce ni. Ka yadda?
Na amince.
To alhamdulillah, ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Alhamdulillah, tun daga yanzu ka zama musulmi. Wani suna da kake da shi?
James.
James. To wani suna kake so ka canza na musulunci wanda ya yi daidai da sunayen musulmi?
Malam, a bani duk sunan da aka dace da ni.
Na?
A bani duk sunan da aka dace da ni.
Ba ka da wani suna da kake sha'awa? Eh, na gane, na so ai na ji abin da ya faɗi.
Ka ji wani musulmi na da shi kake so kai ma ka zama suna.
Eh to, ina sha'awa a bani Rabiu, saboda shi abokina ne, makarantar mu ɗaya da shi da nan Katpoli, shi yake ta bani shawara. Dama ina da ra'ayin abun tun ina
Waye yake ta baka shawara?
Rabiu sunan shi, dan nan unguwar ne.
Muhammadu Rabi'u kenan.
Eh.
To kana son Muhammadu Rabi'u kenan ko?
Ina son shi, ina son shi.
To alhamdulillah, to sunanka Muhammadu Rabi.
Muna fata Allah ya tabbatar da kai a musulunci. Allah ya maka taimako, ya maka jagora. Yanzu in mun fita nan za su kai ka gurin da za ka yi wanka, domin idan mutum ya musulunta yakan yi wanka saboda ya shiga musulunci. To za a kai ka kai wanka, kuma waye ya zo da shi ne? Abdurrahman? Yanzu ka bincika can in akwai irin, ka iya karatu da rubutu?
Eh, na iya karatu da rubutu.
Ka iya na Turanci ko na Hausa? Duka.
Na iya na Hausa, na iya na Turanci.
To ka duba irin masu sai da littattafan nan, in akwai irin Islamic textbooks ɗin nan na Turanci, a irin ko wanda aka rubuta a Yamai Muslim ko wani dai mai kama da wannan wanda zai iya karantawa, sai ka zo sai mu biya kuɗin sai a bashi. In za ku je ya yi wanka. Kana da mata? To masha Allah. Ka iya wata sana'a?
Eh, na iya sana'a ce na gida, amma
Wace irin sana'a ce?
Organizer muke.
To ka yi ƙoƙari ka tsare sana'arka, kar ka batta. Ba a so bayan mutum ya musulunta ya riƙa bi masallatai yana bara, yana cewa shi sabon musulmi ne a taimake shi. Ka tsare sana'arka. Tsare sana'an nan ya fi maka alkhairi fiye da ka je kana bara. Ka gane? To Allah shi taimake ka. Ku je da shi yayi. Saboda haka musulunci yuyassir wa la yu'assir. Musulunci yamna'ul ikhtilaf, saɓani, ai ta saɓani kan abin da magabata ma ba su saɓani a kansa ba. Musulunci baya son wannan. Yau an wayi gari mutane sun zo ko matasanmu an zauna ba aiki sai rikice-rikice akan abin da su magabata ba su rikici akan shi ba. A zo a zauna a wani masallacin ana rikici tsakanin ƙablu da sadalu. Me ya ga wannan? Ana rikici tsakanin wannan yana ƙablu, wannan yana sadalu. Wai kan wannan ma har ake rikici. Yanzu ka ganni nan? In na ga dama sai in wata ɗaya ina sadalu. In na ga dama sai in wata ɗaya ina ƙablu. Kuma ba wanda yake da hujjar hana ni, domin kowanne an taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi akan haka. Ba dalilin yin faɗa akan wannan. Wani lokaci kaga wai ana rikici kan jalsatul istiraha, irin zaman hutun nan. Ko a zo ana rikici kan haɗa sallah. Wani ana zuwa za a haɗa sallah a masallaci an ga alamar hadari. Malaman fiqihu magabata madagarta sun ce waqi'an aw mutawaqqi. Ruwan ya sauka ko bai sauka ba, in dai masana hadari suka tabbatar da ga alamar ruwa nan, in an haɗa sallar ko ba a yi ruwan ba, sallar ku ta yi. Iyaka abin da shari'a ta hana shafa'i da wutiri, kamar yadda na ga wasu na miƙewa su yi, ba a yi sai bayan shafa'i ya ɓace, sannan a yi shafa'i da wutiri. Ana yi, kowa ya tashi ya tafi abin shi. In kuma kuka yi sallah a nan masallacin, bayan kun haɗa sallah sai kuma kuka ci gaba da yin fira a gurin har shafa'i ya ɓace, to sai kun rama isha'i. So ake ana gamawa ku tashi kowa ya kama gaban shi. Ina fata mun fahimci wannan. To sai a zo ana ta rikici akan ire-iren wannan, ba dalili. Wani lokacin ma wai kan ijinu, irin dunkule hannun nan, kan shi zaka ga a wani masallacin ana rikici. Wani gurin kuma ana rikici kan motsa ɗan yatsa, a motsa wai ko ba a motsa ba, aba da Allah. Na je wani garin ma na iske kowa in zai zo masallacin Juma'a da sandashi. Wai shi malami ya karantar da su man sa'a bila sa'a faqad asa. Eh, wanda da ya tafiya ba sanda a hannun shi ya saba wa Allah. Sai ka ga sanduna kamar guda 1000 an jijjingine su a wajen masallaci, in an shigo kowa yana fita zai ɗauta shi. Mun gane wannan? To duk ire-iren wa'annan saɓanin babu dalili, ba dalilin yin shi wallahi. Domin babu inda shari'a ta ce mu zo muna saɓani akan ire-iren wannan. To musulunci abin da yake so haɗuwar kai.
Wa yarfudu at-tanazi, musulunci baya son tanazi, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja, kuma bai son tashdid, kuma baya buƙatar rarrabuwa. Haduwar kai ake so a musulunci. Wa zalika li'anna al-i'tisam yaj'alu Allah, subhanallah, li'anna al-i'tisam bihablillah, domin yin riko da hablillah, wal ijtima kalima, haduwar kai guri guda, riko da igiyar Allah da dunkuluwa guri guda, shine abin da Allah yake so. Kamar yadda Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta maku wani abu daga addini, ma wasa bihi nuhan, abin da ya ma annabi Nuhu alaihi salam wasiya akan shi, wallazi auhayna ilayka, da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, wama wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, da abin da muka yi wasiya ga Annabi Ibrahim da Musa da annabi Isa, abin da aka gaya masu an aqimuddin, ku tsayi da addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku raba kan al'ummar musulmi. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilaihi, abin yayi nauyi yayi girma a gurin mushrikai abin da kuke kiran su zuwa gare shi. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah yana zabar wanda ya so, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma Allah yana shiryar da wanda yake mai da al'amari zuwa gare shi. Wannan ayar ita ma ta hana rarrabuwa guri daban-daban. Abinda ake so mu yi, mu zama masu goyon bayan haɗin kai guri guda. Amma babbar matsalar malamai a yau, na ce malamai ba duka nike nufi ba, don akwai waɗanda suke da sha'awar haɗuwar guri guda kuma ba sa ƙaunar rarrabuwar. Amma wasu sukan ƙirƙiro rarrabuwan ne musamman, ni ma bari in ja daga in koma gefe, ni ma shugaba ne, ni ma shugaban ƙungiya ne, ni ma shugaban kaza ne, gwamnati ta san da ni, ta bani kujerun haji, ta bani kujerun umra, in za a yi taro a kira ni, ni da jama'ata, ni ma in samu abin da ake samu. Zalika mablaguhum min al-ilm, iyakar tunanin kenan. Da wannan fa dalilan aka rarraba islamiyoyi, da wannan dalilan aka rarraba masallatai, da wannan dalilan aka rarraba kan al'umma. Fahimta ta da wani fahimtar mu ɗaya, ba mu da bambancin fahimta, amma dole sai mun raba kai don wata ‘yar fa'ida fardiyya da ni zan samu saboda kaza, saboda kaza. Duk tauhidin da malamai suka karantar da mu tun muna ƙanana, duk an manta da shi. Mun an karantar da mu ƙawa'idi, la khaliqu, ba mahalicci sai Allah, wala raziqu, ba mai azurtawa sai Allah, rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamannu banban. Ko ba haka aka karantar da mu ba tun muna yara ƙanana? To an karantar da kai la raziqu, ba mai azurtawa sai Allah, amma ka ɗauka in baka raba kan al'ummar musulmi ba, ba za ka samu dukiya ba. Wace irin musiba ce wannan? Wace irin musiba ce wannan? Ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. To bari in karanta, a lokaci yayi. Wa atiullaha wa rasulahu Wala tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Ba mana Aika na aika mako. Na ba da akai ma jiya. Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Sai Allah ya ce amma wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. Kai ka ja, ni in ja, kai ka ja, ni in ja. In kuna munaza'a fatafshalu, za ku watsi. In kun watse, wa tazahaba rihukun, ƙarfin ku zai tafi. Da ƙarfin malamanku, da ƙarfin dukiyarku, da ƙarfin injiniyoyinku, attajiranku, sarakunanku, sojojinku, ‘yan sandanku, matuƙar kun rarrabu, ƙarfinku ya tafi. Saboda haka wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a. In kuna munaza'a fatafshalu, za ku watse. In kun watse, wata zahaba rihukun, ƙarfinku zai tafi. To wani dunkulallen magani za ku sha ku warke? Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna. Kai kai haƙuri da ni, ni ma in haƙuri da kai. Ni akwai inda ban cika ba, kai ma akwai inda baka cika ba. Amma inda za mu dunkule guri guda, ni inda ban cikan ba kai ka cika, sai ka toshe mun gurin. Kai ma inda baka cika ba ni na cika, sai in toshe maka gurin. A'a, zauna nan mana, nan zaka zauna. Mun gane wannan ko? To wa'innan abubuwan duka musulunci ya karantar da mu wa'innan abubuwan. Saboda haka yan uwa al'ummar musulmi, rarrabe rarraben nan bai da fa'ida. Kuma wannan rarrabe rarraben shi yake cutar da al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya. Wai wani ya kira ni, malam don Allah me zai sa ba za ka bar kiran nan a haɗu ba? Na ce saboda me? Ya ce saboda malam wane da malam wane sun ce wai saboda siyasa kake cewa a haɗu. Na ce to, sai na ce mai to, tun da ni ɗan izala ne kai ma ɗan izala ne, bari in ma misali da izalar. Na ce muƙaddara wannan kiran da nake yi sai Allah ya taimake mu da ɓangaren jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ɓangaren Sheikh Abdullahi Bala Lau, sai suka haɗe suka dunkule sai aka zama abu ɗaya cif. Ni in an zama abu ɗayan nan suka dunkule, in gwamnati ta tashi kiran taro su za ta kira ko ni za ta kira? Su za ta kira. Na ce to ni in na yi wannan aikin an haɗu, me matsala ta? Ni an ma ƙara gefantar da ni kenan. To me matsala ta ni? Ni fa'idar da nike nema, haɗarin rarrabuwar, cutar wadda yake ma musulunci da musulmi, ni shi nike hange. Wallahi ni shine damuwa ta kaɗai kurin. Kuma ni abin da Allah ya rubuta zan samu tun daga ranar da aka haife ni, tun ina cikin cikin mahaifiyata an rubuta irin arzikin da zan samu. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Saboda haka ko kana so ko baka so, abin da Allah ya riga ya tanada mun tun ina cikin cikin mahaifiyata, wallahi sai na cinye budget ɗina gaba ɗaya kafin koma zuwa ga Allah. Kuma ba zan ko kwabo ba. To me matsala ta? Ni ban ga, wato ni in ina maganar a haɗa kai na ga wasu na guna-guni na ɓata rai, wallahi billahi tausayinsu nike ji. Wallahi tausayinsu nike ji. Wallahi da mun haɗa kai, kai in ma aka haɗa kan kai, in duniyar ce gabanka ita kake so, wallahi ta dalilin haɗuwan ne ma za ka samu duniyar. Domin in kun fi yawa kun fi kauri, to a nan ne ma samun duniya ya fi yawa. Amma wasu sun kasa ganewa, domin wasu kawai abin da suka fi so A ce su kaɗai ne, in ba su ba, ba mai faɗi a ji. Kuma wasu da zaran an haɗe guri guda abincinsu ya ƙare. Ta bakin Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya ce an rufe masu shago, domin wani da rarrabu wanda yake cin abinci. Kamar 'yan siyasa ne, in 'yan siyasan nan manya kansu ya rabu, ya je gurin wancan ya zagi wancan a bashi wani abu, kuma je gurin wancan ya zagi wancan a bashi wani abu. To yau ma wasu malaman suna da irin wannan ɗabi'ar. A je a yi widowa ne, a aibanta shi, a soke shi, a ɓata shi, a ɗan kawo masu abin da za su ɗan ci abinci. Shirme kawai. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. ‘Yan uwa, mu yi ma annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya.